Kafin mace ta rabu da kai, akwai wani saurayin a ɓoye, kai ne baka san shi ba. Kafin mace ta rabu da kai, akwai wani saurayin a ɓoye ya kusan aurenta, amma kai ne baka san shi ba. Saboda mata suna da zurfin ciki da ɓoye abu. Duk macen da kaga cewa tana ƙoƙari ko tana yunƙurin rabuwa da kai, ta shirya ne tsaf, amma kai ne baka sani ba. Aurenta ne ya kusa tsaf, sun gama komai da wancan. Kai ɗin dama ana so a samu wani excuse, ko ta ƙirƙiro faɗa tattare da kai, ko ta yi wani abu, ko kuma ta kawo maganar iyayenta cewa su ne ba sa son ka, ko ta kawo maganar cewa iyayen ne amma ita tana son ka. Sai ta kawo wani kalma wanda za ka yarda da shi kafin ta rabu da kai, kai kuma ka ɗauka cewa dalilin kaza ne kuka rabu. Amma akwai wani a ƙasa yana ɓoye, kuma sun gama maganar aure da shi, amma kai ne baka sani ba. Saboda me? Saboda su mata suna da ɓoye abu, suna da sirri. Ba kowa ba ne yake sanin abin da ke cikin mace. Saboda su mutane ne masu ɓoye abu. Ba kamar namiji ba ne, duk abin da ke damun shi sai ya gaya abokin shi. Mata ba haka ba ne, suna da zurfin ciki da ɓoye abu. Ba kowa ba ne yake sanin abu banda mamanta ko antinta, zai wahala kai ka sani. Saboda suna da zurfin ciki da ɓoye abu. Allah ya sa mu dace.